الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيد الوجود القائل: من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه سادة الفقهاء وهداة الأتقياء. أما بعد، قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara sake kasancewar mu a daidai wannan lokaci wanda zan faɗakar ga 'yan uwana musulmai akan kasuwanci mai ribar gaske. Abin da ake nufi da kasuwanci mai ribar gaske shine zikiri, wato ambaton Allah. Idan ka riƙe wannan, ka riƙe kasuwanci wanda zaka ga riban shi daga gidan duniya har lahira. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita mutum akan sauran halittu. Ya keɓe mutum da ni'ima da yin magana, ya sanya na'urarsa ita ce harshe. Ni'ima ita ce wadda za a iya amfani da ita wajen aikata aikin alheri ko sharri. Duk wanda ya amfani da ita wajen aikata alheri, lallai ya rabauta a duniya da masaukai maɗaukaka a cikin aljanna. Duk wanda ya amfani da ita akasin haka, wato ta sharri, lallai halaka ta riske shi a duniya da lahira. Mafificin lokacin da mutum zai rabauta da shi bayan karatun Alkur'ani shine zikiri, wato ambaton Allah. Falalar zikiri ta tabbata a cikin hadisai masu tarin yawa. Daga cikin faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine ya ce, ba zan ba ku labari mafi alkhairin ayyukanku ba, mafi ɗaukaka ga darajojinku, mafi tsarki ga sarkin da yake mallakar ku, kuma mafi alheri gare ku za ku haɗu da abokan gabanku, ku riƙa dukan wuyansu, suna dukan wuyanku, kuma mafi alheri gare ku daga ciyar da zinariya da azurfa. Sai suka ce, ka ba mu labari ya manzon Allah. Sai ya ce, ambaton Allah a koda yaushe. Sannan misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar misalin rayayye ne da matacce. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa da kansa, ni ina nan inda bawana yake zatona, idan ya ambace ni ina tare da shi a koda yaushe. In ya ambace ni a cikin ransa, zan ambace shi a cikin raina. Idan ya kusance ni da kamar kamu ɗaya, zan kusance shi tsawon gaɓa guda. Idan ya ambace ni a cikin jama'arsa, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tasu. Idan ya zo min yana tafiya, zan zo masa ina sassarfa. Me ya fi haka daɗi? Idan kana yawan ambaton Allah, wa'innan abubuwan lallai za su faru da kai. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa masu kaɗaita sun yi gaba. Sai aka tambaye shi, su waye masu kaɗaita? Sai ya ce masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Sannan kar ka bari harshenka ya gushe yana ɗanye saboda ambaton Allah. Sakamakon lada, ana ninninka kyawawan ayyuka ne kamar yadda ake ninninka karatun Alkur'ani, saboda gwargwadon abin da yake cikin zuciya na imani da tsarkake niyya don Allah da son Allah na hakika da abin da ya kama da haka. Fa'idodin zikiri. Zikiri yana koran shaiɗan, yana tozartar da shi, yana wulaƙanta shi, sannan kuma yana ƙasƙantar da shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da mai yin sa. A cikin zuciya akwai wani gurbi na talauci wanda babu abin da yake cika shi sai ambaton Allah. Kamar yadda akwai ƙasƙantacce, akwai kaikashewa a cikinta, ba abin da yake tausasa shi sai ambaton Allah. Da haka nake jawo hankalinmu ga 'yan uwana musulmai da mu yawaita ambaton Allah. Duk abin da muka sa a gaba za mu same shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.